أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 3 ga watan Sha'ban, shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo daidai da 16 ga watan uku miladiya ta 2021. A karatun mu na littafin Ahadari, satin da ya gabata mun ɗauko wata gaba mai matuƙar muhimmanci wadda malai yake cewa yajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi mastata'a. Malai ya ce ya zama wajibi, dole, tilas akan kowane mukallafi baligi mai hankali da yake neman tsira gobe kiyama ya kiyaye gaba ɗaya gabansa gwargwadon yadda zai iya. Ya ce masa a nan akwai, saboda akwai abin da yake fin ƙarfin ɗan adam. Dan akwai abin da yake fin ƙarfin ɗan adam. Akwai lokacin da wani abu zai fi ƙarfinka ba a san ka ba, ka zo ka aikata wani abu na laifi, ko gabanka ta aikata wani abu na laifi, ko ka gagara yin wani abu da aka umarce ka. To a nan Allah madaukin sarki ba zai kama ka da laifi ba. Dan Allah sarki na cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wa fattaqullaha mastata'tum. Allah da kanshi yake cewa mu kiyaye dokokin Allah gwargwadon abin da za mu iya. Idan har ga Allah wannan abin Allah ya san ya fi ƙarfinka ne, ya fi ka gagara yi, ko ya fi ƙarfinka ne ka yi, to wannan baka da laifi wajen Allah. Shi yasa Allah maɗaukin sarki da ya tashi magana gabe da gaɓoɓi da gaban ɗan adam cikin suratul Isra aya 36, Allah sarki sai ya gaya mana cewa inda suka fi hatsari, inda suka fi ɗaukan hankali, inda suka fi jan ɗan adam zuwa ga laifi, su Allah ya kira da cewa za a yi tambaya a kansu, don ka gane cewa sauran ma za a yi a kansu. Misali, Bahaushe na cewa ana tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Idan yanzu misali akwai manya a gida kuma akwai ƙananan yara, sai baban ku ya ce duk kar ku fita, sai ya kalli babban sai ce da Allah wani ba na ce kar a fita ba, duk girman kan nan ka fita ka ga abin da zan yi maka. Yanzu kaga idan aka kalli babba aka masa wannan barazanar, to ƙanana ba sai an ce saura ku da ku duk ba sai an musu ba yi yin magana akan wannan ya wadatar. Mun gane? Shi yasa Allah madauki sarki ke cewa inna sam'a, lalle ya kawo inna litawkid, lalle tabbas as-sam'a ji dan adam yake da shi, wal basara da gani ido da adam ke amfani da shi, wal fu'ada da zuciya da adam ke kudire abubuwa da ke cikin su, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce dukkan wa'annan abubuwan ka gan su nan da muka lissafa, Allah ya ce dukkan su za mu kasance masu tambaya a kansu ran tashin kiyama. Shi yasa ga malam ya ce ka kiyaye gabanka duka, da aka jin mu gaba ɗaya ranar kiyama Allah zai tsaida ni ya tambaye ni gaba ɗaya kunne na daga ran da na balaga har zuwa ran da na mutu, me na ji da kunne na, kaf zan wa Allah bayani. Hakan nan gani na abin da na kalla ka kaf zan wa Allah bayani. Hakan na abin da zuciyata ta taskace ta riƙe zan wa Allah bayani. Satin da ya gabata mun kawo wani hadisi mai tsoratarwa wadda yana cewa idan dan adam mai ƙarya aka ce ya gani ce bai gani ba, ya taba ya ce bai taba ba, ya je ce bai ji ba, Allah ya ce babu matsala, za mu rufe bakin duka sannan gabbai sai su mana bayani. Al yawma naftimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sannan daga cikin gabobin dan adam muka ce akwai harci. Shi yasa Allah sarki cikin sura Qaf ayat 18 Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ya ce babu wani abu dan adam zai furta da bakinsa ya faɗa a ji, mai kyau ko mara kyau, fari ko baki. Allah ya ce face akwai mala'iku guda biyu da suke aikin rubuce duk abin da muke furtawa. Da haka ya rage mana yanzu mu furta mai kyau kuma furta mara kyau. Akwai hadisi yana da matuƙar daɗi kuma yana da matuƙar ɗaci. Yana da daɗi Yana da ɗaci, ko yana da zaƙi, yana da ɗaci. Eh, hadisin yana cin azwajir, yana cikin Muslim Ahmad ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idmanu li sittan, ma yake cewa kula mun ci min abu guda shida rak. Wannan hadisin na karanta shi ina jin daɗin sa a raina ne. Annabi ya ce mu lamunce masa abu guda shida, sittan, guda shida. Musan shida yi six, tunda na yan boko ne ko? Min anfusikum, annabi ya ce wayannan guda shidan daga a gangan jikinku suke, daga rayukanku, daga kawunanku, guda shida. Adman lakumul janna, annabi yake cewa ni kuma na muku alkawari, ba na faɗan magana na saba. Annabi ce ni kuma na baku tabbacin aljanna. Duk musulmi ba inda yake so ya tike illa aljanna. Yasa idan kana so ka ja masallaci an yi amin mai ƙarfi, ka ce Allah ya ba mu gidan aljanna. Ka ji ba? To shi sa manzo Allah ya ce adman lakumul janna, annabi ce ni kuma na lamunce muku garanti, tabbas na lamunce muku gidan aljanna. Asdiqu idza haddastum, annabi ce duk lokacin da za ku yi magana to ku faɗi gaskiya, kar kai ƙarya. Akwai kes ba? Da ta suka ce akwai. Annabi ya ce ku yi gaskiya, ka faɗi gaskiya in dai har ka tashi yin magana. Sai sa Allah ya ce wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi ahdillahi awfu. Allah ya ce idan ka tashi magana ka faɗi gaskiya, kai adalci. Duk yadda za a tuka a tuka, kar kai ƙarya. In har kalamun cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka yin ƙarya, duk lokacin da ka tashi magana harshen ka gaskiya yake faɗi, bakin ka gaskiya yake faɗi. Duk yadda ka shiga kunci to bi iznillahi Allah zai fitar da kai. Ka'ab ibn Malik ya ƙi yin ƙarya, ya faɗa jarrabawar kwana 50, amma Allah madaukakin sarki ya kawo masa mafita. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu alla malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu. Allah ya musu haka ne, ya sa su cikin kunci ne dan su tuba. Daga ƙarshe a bayan kwana 50 Allah madaukin sarki ya kawo musu mafita. A wannan ayar malamai suka ce akwai sakamakon gidan aljanna ga su Ka'ab. Ƙarya ya ƙi, aka tuka aka tuka, wannan yanzu ce ka je ka annabi ƙarya, wannan ya ce kai ba zan je in yi ƙaryar ba, idan na je na yi Allah ya saukar masa da aya a kaina fa zan ƙaryata Allah ne? Ku bar ni kawai, idan Allah ya yi gaskiya ta za ta fitar da ni. Kuma haka ya faru, bayan kwana 50 Allah madaukin sarki ka masa mafita. A bayan mafitan ma har aka ba shi aljanna. Ka gani gaskiya ta yi aiki ko ba ta yi aiki ba? Ta yi aiki. To shi yasa manzo Allah ya ce ku yi gaskiya idan za ku yi magana. Allahumma illa akwai inda ƙarya take halatta. Abu na fari shine ƙarya wa matarka a babin abin da ya shafi soyayyar ku. Kaga dai ba zai taɓa yiwa yanzu kalli matata in ce duk garin nan ta fi kowa kyau ba ko? Ni ma na na san ba daidai ba ne. Amma sai in kalle ta in ce kai matan nan masha Allah, ni dai gaskiya a duk matan da na gani gaskiya ban ga mai kyanki ba. Yanzu ita ta san menai ƙarya ne yayi. Ya zan tsaya a ka ga matan da Allah ya sa suke shiga Monday market dan Allah kana kasuwanci a Monday market, idan ka zama mai aure aure za ka auri duk matan garin nan. Allah da gaske nake gaya muku, kana so ga mata iya ƙarshe ka shiga kasuwa. Haka ne? Za a ga wadda tafi kowace muni, za a ga kowace wadda tafi kowace kyau. Amma sai ka ce ba ga wanda ta kai ta kyau ba. Ta yi girki gashi nan dai girkin yayi gudaje gudaje, kana ci kana tauna gari, kai ce kai masha Allah girkin nan tabarakallah masha Allah tabarakallah masha Allah. Matsalar sa ɗaya kawai ya ɗan yi gudaje, shi ma na san kuskure zuwa gaba zaki gyara. Kaga magana Allah muke yi, ta san amma laifi ta yi ba. Idan ka ce kai wata hurul ayin da wannan hurul ayin ce sai wai kwalliya sai ka yi daga ce kai yau na ga mata an canza mu da hurul aini. Kai ka sai ba hurul aini ba ce ai. Me hada mata ka da hurul aini?
Inda irin matan mun ne hurul aini ai magana Allah kuma muke yi. To shi sa manzo Allah ya ce amma a babin nan, sai kuma a babin abin da ya shafi rai. Wani ya zo ya biyo wani zai kashe shi, sai ka ce shiga gidana, sai ya shiga, ya kace ina yi, sai ce ya yi nan a guje. Kaga yanzu kayan da ka ce ci me, kamar irin wanda Annabi Ibrahim ya yi, yayin da ya cire barna kada ta faru. An gane? To amma annabi ce in za ka yi magana ka yi gaskiya. In kalamun ce manzon Allah wannan na fari kenan. Wa aufu iza wa'adtum. Abu na biyu manzon Allah ya ce idan kuka yi alƙawari to ku cika. In kun yi alƙawari to ku cika. Wa aufu bil ahdi lillahi da kana mas'ula. Alƙawari malamai suka ce kala uku ne. Akwai alƙawari tsakaninmu da Allah, mu da Allah akwai alƙawari. Tsakaninmu da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai alƙawari. Mu ya mu ya junanmu akwai alƙawari. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kaga a nan alƙawari muka yi da Allah lokacin da Allah ya ci annabi babanmu Annabi Adam, sai Allah ya shafa bayan Annabi Adam gaba ɗayan muka fito, kowa nan ya fito. Allah ya ce wa za ku bauta in ku zo duniya? Muka ce ya Allah kai za mu bauta, alƙawari alƙawari, kai za mu bauta, kai za mu bauta ya Allah. Muka yi wannan alƙawarin. Wannan alƙawarin tsakaninmu da Allah dole mu cika, na mu bauta masa kada mu masa shirka da komai. Wannan alƙawari tsakaninmu da Allah, ta'budullaha wa la tushrik bihi shay'a. Wannan alƙawari tsakaninmu da Allah. Abu na biyu shine mu wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya. Wa in tudiyuhu tahtadu wa ma 'ala rasuli al balagul mubin wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Dole mu wa manzon Allah biyayya. Wannan alƙawari ne tsakaninmu da Annabi. Sannan sai mu ya mu tsakaninmu akwai alƙawari. Ya ake gane magana ta zama alƙawari? Malamai suka ce duk magana da aka ƙarfi ta zama alƙawari. Cewa ne zan zo gidanka, sai shikenan, wannan ba alƙawari ba ne, ka ce zaka zo ne. Amma aka karfafe ta, cewa ne zan zo gidanka fa, daga sai zan zo fa, tabbas zan zo fa, ya zama alƙawari. Cewa ne zan ce a wani zaka zo, sai ce a ni na gaya ma zan zo, ai tabbas ya ja karfafe ta ba, to ya zama alƙawari. Dole sai ka cika, dole ka sai ka cika. Amma malamai suna ganin akwai abin da za ka yi alkawari idan ya zama yana da wa'ad, yana da lokaci da alkawarin zai yi. Zan zo maka gobe, uzuri sai ya same ka, kana iya ka masa waya a zamani suka ce mishi wallahi uzuri ta son da ba zan iya zuwa ba, yanzu baka da alkawari ba. Mun gane? Amma idan ba haka ba, ranar tashin kiyama tun a duniya kana cikin munafukai kafin ma ka je kiyama. Shi yasa manzo Allah ya ce wa aufu idza wa'adtum, in kun yi alkawari ku cika. Na uku, wa addu idza atmintum, idan aka ba ku amana to ku maida ta yadda aka ba ku amana. An gane? Inna Allaha ya'murukum an tu'addi al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna nasi an tahkumu bil adl. Allah ya mana umarni, doka Allah ya bayar, an tu'addu al-amanati ila ahliha, mu maida amanoni zuwa ga masu shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce yake cewa ku ba da amano da ke hannunku a yau, la tu'addinna al-huquqa ila ahliha. Annabi ce za ku mai da haƙoƙi zuwa ga masu shi kakaf kakaf, kowa siyamiyar. Shi yasa manzo Allah ya ce tun a yanzu da kake da dinari, kake da azurfa, kake da gwal, kake da naira, kake da dola, annabi ce ɗauka ka bayar kafin a zo ranar da babu gwal, babu naira, babu babu, kuma ce sai kamiyar. Manzo Allah ya ce za a waye gari mutum bayi da naira da ya karɓa 10,000, 500, 200 ya karɓa babu, amma za a ɗauki azumin ka a bayar, sallar ka a bayar, qiyamul lailin ka a bayar, karatun qur'anin ka a bawa wani ƙato. Yasa manzo Allah ya ce in kun yi amana, in kun yi alƙawari, in kun yi amana, to kun karɓa amana, to ku mai da amana. Abu na huɗu manzo Allah sai ce wahfazu furujakum, ku kiyaye farjojinku. Babu zina, babu luwaɗi, babu wasa da hannu mani ya fita. Annabi ya ce mu kiyaye. Ba ruwanka da 'yar kowa, ba ruwanka da ɗan kowa, ba ruwanka da istimna'i, wasa da hannu har mani ya fita. Annabi ya ce babu ruwanka da wannan. In kai wannan ka cika na huɗu. Wa ghaddu absarakum, na biyar annabi yake cewa idan ka ga abin da bai halatta kalla ba, to rufe idanka, ƙarfe idanka. Ya halatta in kalla an buɗe sosai, bai halatta in kalla ba, manzo Allah ya ce rufe idona.
Na ƙarshe na shida, wa kuffu aidiyakum. Mazala ce ku ɗauke hannayenku daga kayuwan mutane. Babu zagi da hannu, babu duka da hannu, babu sata da hannu, duk wani abu da ka san zaka cutar da mutum da hannunka, annabi ya ce ɗauki hannunka, kare zama da hannunka zaka cutar da musulmi dan uwanka. In ka kiyaye wannan abu guda shida, annabi ya ce ni kuma in aka je kiyama, mazala ya ce za ka ga tiket ɗin aljanna hannuna zan miƙa maka. Na baka tiket ɗin aljanna. Annabi ne fa kuma hadisi ya inganta. Manzo Allah ya ce ni kuma na lamunce maka shiga aljanna. Kaga abubuwa ne guda shida, amma tsallake siradi guda shida na akwai yaƙi ko ba yaƙi? Akwai yaƙi. Na farkon shi yafi komai masifa. In za a yi magana kar a yi ƙarya, duk za mu iya cin sauran, amma tsallake siraɗin ƙarya illa ma rahima rabbi, sai wanda Allah ya tsiratar. Daga cikin gabobi da ake so mutum ya kiyaye akwai tumbinsa, ciki. Shi yasa manzo Allah yake cewa man yadman lima bayna hayaihi wa ma bayna rijlaihi azman lahu aljanna. Manzo Allah ya ce waye zai lamunce mun abin da yake tsakanin labbansa guda biyu, harshen sa, wa ma bayna rijlaihi, da abin da yake tsakanin kafafuwansa. Manzo Allah ya ce ni kuma zan lamunce mushi aljanna. A nan wasu malamai suna ga abin da yake tsakanin kafafuwanka guda biyu, a kuma malamai suke fassara shi da cewa cikin kamar yana tsakanin kafafuwanka guda biyu. Tumbinka za ka yana tsakanin kafa ɗaya da kafa ɗaya ne, amma magana mafi inganci akan shine farji. Sannan hakan nan kunnuwa. Shi yasa makaranta hadisi a baya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa an rubuta dan adam ka san shi na zina, dole zai riski wannan, babu makawa. Manzo Allah ya ce kunne zinar shi shine ya ji. Shi yasa wasu daga cikin magabata suke cewa Allah madaukin sarki ya halicci wuta sai kewaye ta da kayan sha'awa, ya halicci aljanna sai kewaye ta da kayan da ɗan adam baya so. Amma a jikin ɗan adam Ubangiji ya yi gaɓoɓi masu hatsari, masu hatsari guda bakwai. Gaɓoɓi masu hatsari guda bakwai. Wannan gaɓoɓin shi yasa Allah ya ƙofofin wuta guda bakwai, laha sab'atu abwabin li kulli babin minhum juz'un maqsum. Ƙofar jahannama ƙofa ce guda bakwai. Malamai suka ce kusan dare yake da gabobin dan adam masu hatsari guda bakwai, sai aka yi ƙofa guda bakwai, kamar ka ce kowace gaba akwai ƙofa inda za ta same shi cikin wuta. Allah ka sa ba ma ciki. Gaba ta gaba sai malai ya ce an yuhibba lillah, idan zaka so ka so dan Allah, wa yabghada lillah, idan zaka kyamaci abu zaka ki ka ƙi dan Allah, wa yarda lillah, idan zaka yadda da abu to ka yadda da shi dan Allah, wa yaghdaba lillah, idan zaka yi fushi da abu ka yi fushi da shi dan Allah. Mun gane? Wannan ita ma wata gaba ce mai zaman kanta wadda ta ƙunshi abubuwa guda huɗu. Alhubbu lillah, so dan Allah. Albughd lillah, ƙi dan Allah, ƙi dan Allah. Arrida lillah, ka yarda da abu dan Allah. Alghadabu lillah, ka yi fushi da abu dan Allah. An gane? Shi yasa jumhurin malamai suka ce da so da ƙi su ne ƙololuwan tushen, su ne ƙololuwan girman musulunci ma gaba ɗaya. An gane? Idan aka ce a musulunci me ya fi ƙololuwa peak, me ya fi komai zama ƙarshe, sai ka ce so dan Allah da ƙi dan Allah. Duk wata ibadarka da kake gina ta, kana gina ta ne akan in ma so ga Allah ko ƙi ga Allah. Yanzu me yasa baka son kafiri? Me yasa baka son arni? Saboda ya ƙi bauta waye? Allah. Yanzu kaga ka ƙi shi ne dan waye? Dan Allah. Al-muslimu akhul muslim, hibbu li akhika ma tuhibbu li nafsika. Kana so na ina son ka, kana ƙauna ta ina kaunan ka, dan me? Dan Allah, saboda musulunci ya hada mu. To shi sa kololuwar musulunci gaba ɗaya shine so dan Allah da ƙi dan Allah. Abdullahi dan Mas'udu, Allah ƙara masa yadda, yake cewa wata na shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ce min yabna Mas'ud, manzo Allah sai ce ya kai dan Mas'ud, ayyu ural iman awthaq, wai daga cikin ɓangarorin musulunci wanne ne yafi ƙarfi ne?
Ɓangarorin musulunci wanne ka sani ya kai dan Mas'ud wanda ya fi kowanne ƙarfi, wanda za a tura a tura a ji kyamkyam, wanne ne? Qultu Allahu wa rasuluhu alam. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai nace Allah da manzo suka sani. Qala, annabi sai ya ce awthaqul islam, mafi kololuwan ɓangaren musulunci da yafi kowanne ƙarfi, ko kowanne zai rushe shi bai rushewa, shine alwilayatu lillah. Ka jibinci lamarin musulmi dan uwanka, ka jibinci lamarin dan uwanka musulmi dan Allah, ka so shi dan Allah, ka kaunace shi dan Allah, ka mu'amalance shi dan Allah, ka nuna masa yarda dan Allah. Idan komai a musulunci ana iya rasa shi, to wannan so dan Allah ba a rasa ta. Shi ta yi ganin sahabbai a filin yaƙi suna nuna so dan Allah da ƙi dan Allah. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka je yaƙi, da yawan su an ji musu rauninnika. Idan mutum zai mutu yana neman ruwa saboda kishirwan mutuwa, wannan sai ya ce alma, ruwa, ruwa, ruwa. Wani sahabi da ya zo ya same su gaba ɗayansu a kwance, ya ga gane ɗan uwansa yana buƙatar ruwa, sai sauri ya je ɗebo ruwa yana so ya bashi. Ya zo sai ya ji wannan shi ma yana magagin mutuwa, yana cewa ruwa, ruwa, sai ya ce bashi. Ya zo zai bashi, sai ya ji wannan mana ruwa, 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 sai ya ce bashi. Da ya zo zai ba wannan sai tarar ya mutu, sai ya ce bari ya ba wannan zuwa, shi ma wannan ya mutu. Ya ce bari ya ba wannan zuwa, duk sun mutu. Yanzu kaga a lokacin mutuwa rai zai fita ma, amma soyayya dan Allah tana nan ko ba ta nan? Shi alwilayatu lillah. Ka so dan Allah, kar ka so mutum dan abin hannunsa. Kenan idan babu abun babu soyayya, idan akwai, akwai soyayya. Wannan ba soyayyar Allah bace. Ka so mutum dan Allah, yana son Allah kana son shi, yana son manzon Allah kana son shi, yana son karatu kana son shi, yana son ibada kana son shi. Dan iska ne baka son shi. Ka yanzu ka ƙi shi ne dan Allah, ka so shi dan Allah. Manzo Allah ya ce wal hubbu fillah, da kuma so cikin addinin Allah. Ka so shi dan Allah, ya so ka dan Allah. Wal bughdu fillah, manzo Allah ya ce da kuma ƙi dan Allah da fushi dan Allah. Manzo Allah ya ce wannan abin idan mutum ya same shi to ya kai kololuwan musuluncin da babu wani abin da zai zo ya girgiza ta ya tuɓike ta babu. Ka duba sahabbai, za a kamo sahabi Ammar ibn Yasir lokacin da ake azabtar da shi, ana azabtar da shi iya azaba, aka ce yanzu ya Ammaru, za ka so a ce Muhammadu ne a cikin wannan yanayin, kai kana gidanka tare da iyalanka da matanka? Yace wallahi ba zan so ko kaya ta karci annabi ba, gwanda ni in zauna a wannan azabar taku, annabi yana cikin iyalansa a kwance. So dan waye? Dan Allah. Haka Bilal lokacin da aka tube mai kaya, aka mai alalo alalo, aka shafa mai bakin gawayi, aka ja shi akan falalen dutse, ga tsakar rana, ga sahara, ga zafi irin na garin Makka, aka kwantar da shi, aka ɗauko katin dutse aka ɗora masa a ƙirjinsa, ana cewa ka zagi Mahmudu, ce ba zan zage shi ba. A kamo shi a matsayin abin da ake maka, ya ce gwanda ni in mutu cikin wannan, annabi ya zauna lafiya. Alhubu fillah. Isa kake gani sahabbai lokacin da aka je Badar sun tsaya gaban manzo Allah, kowa cewa yake a mutu, a mutu, sai na mutu annabi zai mutu. Ba zai yi ina da ina raye annabi ya mutu ba isa ba, sai na mutu manzo Allah zai mutu. Haka a gudu ma. So dan waye? Dan Allah. Sannan idan mutum ya kai matakin da yana son abu dan Allah, yana kin abu dan Allah, to ya kai matakin da za a ce wannan daga da certificate daga bakin annabi ya ɗanɗani zaƙin imani. Allah, kada ka ga irin wannan mutumin da yana son komai dan Allah, yana ƙi dan Allah, ka yi tsammanin da imaninka da nashi ɗaya, baka isa ba ai. Matakin da ya taka falala ce daga Allah. In kaga yana son abu, yana so dan Allah. Me yasa kake son wani? Ce wallahi saboda mutumin kirki ne, yana jana mu je karatu, yana jana mu je sallah, yana kaza, shi zai tashe ni qiyamul layl da daddare, shi zai mun kaza, shi zai mun kaza. In ga mutum komansa yana so, yana cewa Allah, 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 addini, annabi, kada kai tunanin imaninka da nashi da ne. Shi yasa manzo Allah yake a hadisin Anas yake cewa salatun man kunna fihi wajada halawatal iman. Manzo Allah ya ci abubuwa guda uku, duk mutumin da ya ji su a tare da shi to ya dandani zaƙin imani.
Kada ka yi tsammanin zaƙi wai da zaka ji ɗanɗanansa a baki. Zaƙin imani ya fi wannan zaƙin na baki. Shi yasa Uthaymeen a cikin Sharh Salihin yake cewa zaƙin baki kamar zaƙin sweet campo ne ai. Duk wani zaƙin da zaka ji shi a bakin ka, mun san sweet campo ba? Yadda ka san sweet, me sunan shi da Hausa? A alawa kuma? A sweet campo ba? Amma an gane shi ba? Eh, wani abu wanda ka sa a baki za ka ga ya narke nan. To zaƙin duk wani abu da ba imani ba, komin yadda ka ji zaƙin sa a baki, zaƙin sweet campo ne, saboda temporary ne. Duk yadda na ji daɗi ɗazu misali, yanzu akwai? Duk yadda na ji zaƙi ɗazu yanzu akwai? Kaga ya zama sweet campo ne. Amma shi zaƙin imani a kore yaushe yana ƙara dasuwa ne a cikin zuciyarka. Kana ƙara samun tabbas da Ubangijinka, kana sake samun yalwatar zuciya, kana ƙara samun yaƙini, kana ƙara kusantar Allah. Sahabbai me yasa ba sa tsoron mutuwa ne? Zaƙin imanin da suke ji a ransu yasa sun san sun haɗa Allah, suna da kyakkyawan da za su rabu lafiya. Mun gane? Shi yasa manzo Allah yake cewa an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Allah da manzo ya zama su ka fi so sama da kowa wanda ba su ba. Ka fi son Allah sama da kowa, ka fi son manzon Allah sama da kowa, ka fi ƙaunar Allah sama da kowa, ka fi ƙaunar manzon Allah sama da kowa. Ka yadda akan Allah ka ba da jininka, ka ba da ranka, akan manzon Allah ka ba da jininka, ka ba da ranka. An gane? Idan ka ji kana son Allah sama da komai, kana son manzon Allah sama da komai, to manzon Allah ya ce ka na zaƙin imani. Amma idan aka zagi Allah ka ce Allah ya ji ku ayi ba ruwana, ba wani abu da ka ji a ranka, baka da imani. An zagi annabi, an yi katun ɗinsa, an cimar mutunci. Sai mutanen France ba su da mutunci ba, Allah ma ya sa mu a Najeriya muke. Ba abin da ka ji, baka da imani. Allah da gaske nake yi. Ai ba a France ba, idan a Saturn, duniyar sama ba, ita da kowace nisa ba, idan a Saturn aka zagi manzon Allah ka ji, ya kamata kana nan ka ji tashin hankali. Allah, manzon Allah ya mana gatan da iyayenmu ba su mana ba. Iyayenmu iyayenmu suka yi. Ko babanka ya ce saka aljanna ne, amma annabi ya zo yana maka hanyar tafiya aljanna. Annabi ya ma gatan da iyayenka ba su maka ba. Nawa ne iyayen su arna suka haife suka rayu cikin arnanci, suna ina yanzu? Wuta ba. Amma manzo Allah ya zo ya tsamo ka daga zafi, daga duhun tafiya wuta zuwa hasken tafiya aljanna. Da haka kenan haifarka da aka yi, rayuwar da kai, manzo Allah ne zai baka rai tabbatacce. An gane wasan nan? Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbu illa lillah. Manzo Allah ya ce ka so mutum, kada ka so shi dan komai sai dan Allah. Kar ya zama shan sigari ya hada ku, shan tramol 200 ya hada ku, shan matala ya hada ku, shan kar ya zama wannan ne ya hada ku. Me ya hada ka da shi? Allah. A ina kuka haɗu? Allah. Me ya raba ka da shi? Allah. Daga ina yaushe ku rabu? Da za a wajen a sallah. Ina za ku, ina ku haɗu? Za mu haɗu a masallaci. Akwai abokanan da duk inda za ka ji suna appointment ɗinsu wajen addini. Yanzu wani sai yaushe? Wallahi sai gobe. A ina kina? A wajen karatun wani. To Allah ya kai mu. Eh, mu haɗa wajen, za mu haɗa a masallaci. To Allah ya kai mu. In ba nan ba fa, eh to ka same ni a bakin masallaci. Ka za ga duk appointment ɗinsu wani abu da ya shafi addini. To ka so ni dan Allah, dan ina son addinin Allah. In so ka dan kana son addinin Allah, ba dan idan ka bani in so ka, idan ka ƙi ni ki kamar su soyayya dan siyasa ba. Ko? Kan soyayya dan, ko soyayya dan siyasa? Shi yasa wani malami da ya tsaya ya kalli siyasan ƙasar nan, ya ce ba inda ake siyasa ta akuyanci irin Najeriya. Siyasa ta akuyanci ba. Idan yanzu ni na yi wannan a matsayin shi da ɗan takara ya ci, mutanen Najeriya miliyan 200 ne, duk ya faranta musu rai, ni kaɗai idan bai mun ba, to a wajena mutumin banza ne. Yawa babana, yawa mamata, yawa ƙanina, yawa kowa, ni kaɗai ne bai ɗauki kuɗi ya bani ba, amma ya yi asibiti, ya yi titi, ya yi magani, ya yi kaza, ya yi wutar lantarki, duk ya yi komai, ina mora. Kawai dan bai ɗauki kuɗi ya bani ba, to ya zama tsinanne a wajena. Ina ga ake wannan siyasar ba Najeriya ba? Ƙasashen da suka ci gaba, idan ana siyasa ka ba da kuɗi, wannan clear indication da zaka faɗi ne ba. Kuma siyasar da aka yi kwanan nan tsakanin Joe Biden da Trump, ka ji an yi maganar an ji an watsa kuɗi?
Na cikin zargin da aka wato mai zama sanadiyan faduwarsa shine an ga yana su yi amfani da kuɗi wajen siyan ƙuri'a. Yana su yi amfani da kuɗi wajen siyan mutane su yi voting ɗinsa, wanda yasa aka yi failing ɗinsa. Eh fa, amma a Najeriya zaka ji an ce mutum ya tsaya yana neman chairman local government ya kashe miliyan 200. Albashin chairman nawa ne? 300,000 da wani abu ba? Eh? 350 ba? To ina ya samo miliyan wani abu da zai kashe din? Gwamna albashin shi 500,000. Ka ji ana cewa ya an tara gudunmuwar biliyan 1 don a yi campaign, a ba wa mutane kuɗi. Ma'aikatan INEC kaga ana ta ba su kuɗi da daddare, ana cewa incentive na aiki. Wallahi al'azim rashawa ne. A kai ma'aikacin INEC da daddare an zo an ce wannan gwamna ne ya ce a bawa kuɗi, kuɗin shan ruwa, kuɗin shan ruwa. Haka kawai me yasa bai baka ba sai yanzu da zaka yi aiki? Ko me yasa bai zo ni na kwance a gida ya ban ba sai kai da zaka yi aiki gobe? Suna nufi kenan idan suka zo suna wani abu suka yi me? Haka ne ya karɓa yake so yi bori, aka ce jiya da dare an ba kuɗi shi an ba shi 10,000. To kuma magana me zaka yi yanzu? Wai ya ɗauka 10,000 na kyauta ne, aka ce kyauta kuma? Ya ɗauka wani kyauta ne, kyauta kuma? Ko muna ganewa? Shi yasa idan zaka so mutum ka so shi dan Allah. Wa an yakraha an ya'uda ila al-kufr. Manzo Allah ya ce ka dinga kyamar komawa kafirci, kama yakrahu an yuqdhifa fi an-nar ko an yulqa fi an-nar a wata riwaya. Manzo Allah ya ce kamar da kake kyamar a jefa ka wuta, to ka dinga kyamar ka komawa kafirci, kada ka saba wa Allah. Idan har ka zama kana son abu dan Allah ko mutum dan Allah, kana ƙi dan Allah, wannan abin da yake nuna maka shine a cikin ayyuka kayi ayyuka mafi kololuwa ma. A cikin ayyuka ba kayi aiki mafi kololuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abi Zar yake cewa afdalul a'mal, idan kana neman a cikin ayyuka wanne fi kowanne zama sama kololuwa, wanda ya ce al-hubbu fillahi wal bughdu fillah, hadisin Abi Dawud. Ka so dan Allah, ka ƙi dan Allah. Manzo Allah ya ce to wannan ka kai kololuwa wajen ababun ayyuka, Annabi ce ka kuri. Mun gane sannan? Sannan imaninka ba zai cika daidai daidai ba. Imaninka yanzu duka ma yanzu a nan waye ba mumini ba, waye ba da imani? Ko yana da imani ba? To amma ya za ka gane cewa imaninka ya cika, ya kai matakin da ake so ya kai, ya kai gejin da ake so ya kai? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba lillah, wanda ya so dan Allah, wa abghada lillah, ya ki dan Allah, wa ata lillah, ya bayar dan Allah, wa mana'a lillah, ya ki bayarwa dan Allah, kinan ya hana dan Allah, faqad istakmala al-iman. Annabi ya ce wannan ka masa albishir, imanin shi ya cika. Na baka dan Allah, na hana ka dan Allah, na soka dan Allah, na ƙi ka dan Allah. Annabi su imani na ya kai ƙololuwa kenan. Taimaka min da 50 zan ci abinci, sai na baka dan Allah. Taimaka min da 50 zan sha sigari, sai na ce ba zan bayar ba. Yaro me yasa baka son ya kace wallahi kawai saboda kana sabawa Allah, kana abu kaza kaza kuma babu kyau. Wani yaro bana manta idan baban shi yake siyo sigari, sai ya ɗauki leda, sai ya riko sigarin a cikin leda haka, kamar ya riko kashi, sai ya cewa ba gashi. Wannan abin ya zama sanadiyan daina shan uban shi sigari. Ya ce me ne yasa kake ma haka ne? Ce wallahi ba wani abin kyamata nake kawai, kyamata nake. Yau da gobe wannan yaro ne gashi ƙarami fa, amma ya zama sanadi na dainawan baban shi shan sigari. Akwai wata mata ta mun complain akan ɗanta ya zama ɗan sigari sosai, ɗan ƙwaya, ɗan wiwi. Ya ce kisan me zaki ce? A na ce idan zaki zuba mara abinci ki samu abin da baya so. To shi kuma a rayuwarsa yaron ba abin da ya tsana sama da zama mishi tuwo a roba. Ya tsani tuwo a roba. Babba ne fa zai na ganin an wulaƙanta shi na sama tuwo a roba. Na ce ki zuba mishi tuwo a roba yake mishi, ki rufe mishi da murfin tukunya. Ya Allah. In ya ci kuma karki ajiye a kai wajen wanke wanken ki matsar da kayan shi gefe. Allah malam nace wata Allah. Christian ce ba musulma ba ce, amma ba ta so.
Da ya zo ta zuba mashi abinci, ya ce, "Mama, ya haka tuwa roba?" Ta ce, "Eh wallahi, kawai ni ba na son ga muna kullum mu za maka a kwanan mu ka ci, kuma gobe mu sake zuba mu mu ci a kwanan, muna kyamar abin da kake yi." To an ji ne ya ɗauki tuwon ya koma gefe. Da ya ci sai ta ce, "Ɗauki robar ka kai can bakin famfo, kar ka je a cikin kayan wanke-wanken mu." Ya ce, "Mamodin me ne wannan ne?" Ya ce, "Wallahi ni kawai kyamar abin da kake nake yi." Wallahi ba a kai sati 2 ba ta ce, "Wallahi malam ya daina." Ba ma musulmi ka duba hakan fa. Yanzu idan musulmi ya nuna masa ƙidan Allah, ka nuna masa so dan Allah kake so ya bari, kana addu'a Allah zai taimaka ma ya bari. Allah ka ganar da mu. Umar dan Khattab ya ba mu shawara da yadda za mu gane mai so dan Allah, ya za mu so, da me za mu gina so tsakaninmu da mutum dan Allah, akan me za mu gina? Yanzu ya zan yi in gina soyayya ta tsakaninmu da kai zama dan Allah, ya zan yi in gina? Umar yake cewa mu a zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke rayuwa ba mu da matsala, muna iya gane cewa wani mutumin kirki ne, wani mutumin banza ne, muna ganewa saboda wahayi na sakowa, Annabi na ba mu labari, wa minhum man kaza wa minhum kaza, daga cikin su akwai Allah sai mana bayani mu gane su. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ya koma wajen Allah, wahayi ya yanke. Da ya za mu gane cewa wani mutumin kirki mu so shi dan Allah, ko wani ba mutumin kirki mu ki shi dan Allah, ya za mu gane? Yake cewa na muna gane mutane dan Allah ne da jarrabawa da muke musu. Za mu gwada ka, mu gwada ka, an juma ya ce za mu gwada ka akan addini, muka gwada ka muka ka ci da muke buƙata na gari, to sai mu ce kai mutumin kirki ne, sai mu soka, mu soka dan Allah. Idan kuma muka gwada ka a zahiri sai muka ga cewa kai abubuwan da suka bayyana a gare ka munanan ɗabi'u ne, munanan halaye ne, ya ce sai mu kika akan wannan saboda kayi abin da Allah bai so. Akwai ta ɗan shi ya zo wucewa ta cikin garin Madina, sai yana giftawa haka sai aka ji warin giya. Aka zaga ya Umar, Umar ya ce a je a kamo shi, yana khalifa lokacin. Aka je a kamo shi, ya ce a shishina bakinsa. Aka shishina bakin, suka ce to a bakin da ba su ji warin giya ba, amma kuma jikinsa gashi na warin giya. Sai ce wallahi ya zauna ne kusa da wani kuma ya sha giya, shine yanzu gama cikin dan sigari ya sha, ba za ka yi warin sigari ba? Ya ce haka ne abin da ya faru. Sai ce Umar ya ce babu matsala, yanzu wannan din wani bayani ne da ka mana kai wanda mu lokacin ba ma nan, amma mu abin da muka sani shine mun ji warin giya a jikinka. Umar ya ce ku zane shi bulala 80. Ɗansa na ciki sai ya ce a zane shi bulala 80. Ya ce haka zai sa gaba kar ka sake zama da ɗan giya. Idan ka tabbatar ka zauna jikinka zai yi wari, mu ma bulala 80 za ka zauna? Yanzu kaga jarraba shi aka yi, sai aka hukunta shi da wani abu da yake na zahiri a tare da shi. To shi yasa Umar yake cewa mu muna jarraba mutum ne. Idan muka jarraba shi muka ga a zahiri mutumin kirki ne, sai mu amalance shi mu masa so dan Allah. Idan muka gwada shi muka ga a zahiri ya zama haka sun haka, sai mu amalance shi nuna masa kuma idan Allah. Arabi ibn Husayn yake cewa law ra'aita rajulan yuzhiru khairan, idan da a ce za ka ga mutum yana wani mutum yana bayyana alkhairi a fili, wa yusiru sirran sharran, amma yana ɓoye shari a zuciyarsa. Ai ko mu ana haka yana faruwa da shi. Kaga mutum a zahirin sai yana bayyana alkhairi haka, amma a cikin zuciyarsa ba sharri ba. Ahbabtahu alaihi, Rabi yake cewa ni zan so shi dan alkhairin da yake na zahiri, babu ruwana da abin da yake a ɓoye, wannan tsakaninsa da Allah sani. Yace ajaraka Allahu ala hubbika alkhair, ya ce kai idan ka so shi da wannan Allah zai baka lada akan ka so shi dan Allah. Wanda shi ake sallah biyar a masallaci, azumi da shi ake yi, wajen karatu da shi ake zuwa, komai ya kai da shi ake yi, sai ka so shi akan wannan. Amma shi a cikin zuciyarsa ɓoye fasiki ne. Yana faruwa ba? Rabi yake cewa Allah zai baka lada akan son da ka masa dan Allah, akan son da ka gina a fili a zahiri, kan wannan son Allah zai baka lada kai. Sannan idan mutum kuma yana bayyana sharri, yana bayyana sabo, amma kuma a ɓoye mutumin kirki ne iya kirki, sai ka ƙi shi don wannan abin da yake bayyanawa, ya ce Allah zai baka lada kan ƙin da ka masa na abin da yake zahiri a wajenka. Umar ya faɗa mana dama cewa na hannakum bizawahir Wallahu yatawalla sara'ir. Mu musulmai abin da aka dora mana shine mu hukunta mutum a zahiri. Zuciyar mutum, baɗininsa, ɓoyansa, sirrinsa, Allah bai sa mu je mu ta bincikawa ba. Yanzu ina son yi abokantaka da kai, Allah bai sa na je na leƙa ɗakinka, na kwana a gidanka, na ga me kake da wayarka, na ga me kake da daddare, wani sallah kake yi, zaka tafi kasuwa in bi ka, idan ka taso zaka shiga ban gidan, zo tsaya bakin ban gidan, in kama kunne ji me kake a ban gidan. Ba wanda ya sani wannan. Zahiri mai na fahimta, na fahimci cewa kai zahiri mutumin kirki ne, in so ka kan wannan Allah zai ban lada. Babu wannan adam in dai ba annabi ba ne, babu shi wanda baya saba Allah, babu shi. Idan kai kana tunanin sai ka tabbatar da mutum baya sabo sannan zaka so shi, to kai ba mamaki sabon da kake kai naka farilla nashi nafila ne. Haka ne? Kun yarda? Idan wani ya ce sai ka zama mutumin kirki 100% zai soya da kai, zai so ka, zai kaunace ka, to in dai kai mai wannan kwakwaf din mai yiwa idan Allah ya bankaɗo asirinka ya gani, to shi nashi ashe nafila ne, kake asalin farilla ma. Allah karfa mana asiri. Sannan ana so idan za ka yarda abu, ka yarda shi dan Allah. Ana so ƙarƙashin wannan malamai suka ce ana so ya zama farko abin da za ka yarda da shi, farko abin da za ka gina akan yarda dan Allah da ƙi ko fushi dan Allah shine farkon abin da za ka ƙi ko za ka yarda shi shine ka ƙi san zuciyarka. Afaman ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basrihi ghishawatan faman yahdihi min ba'di Allah. Haka ai take ba? Idan har kana so ka nuna ka yadda da kanka cewa kana yarda da abu dan Allah, farkon wanda zaka fara fada da ita ce zuciyarka. Saboda ita zuciyarka duk abin da zaka so Allah ya yarda da kai, ita kuma ba ta so. Zuciya ba? Inna nafsa la'amaratun ba ta so. Idan wannan abin ya kamata ka so shi dan Allah, ka yarda da shi dan Allah, ita kuma ba ta so. Saboda ita burinta shine ya za ta saman maka abin da zai kai ka wuta kullum, shine burinta. Shi yasa idan dan adam ya ce zai nemi yardan mutane ba yardan Allah ba, shi yasa ya ce wa yarda lillah. Duk dan adam da ya ce zai gina rayuwarsa akan neman yardan mutane ya mutu. Zai yi babun baɗahu, zai yi jifar gafiyar bedu. Kusan jifar gafiyar bedu? Jifar gafiyar bedu. Bedu ne ya samo gafiya karama a babba, ya samu kusan gafiya yi, ya samu babbar gafiya sai ya riƙe taka a hannu yana tafiya, masha Allah ya samu gafiya babba, yau kan miyar shi lafiya lafiya. Sai ya hango wata karama ga ta nan za ta shiga rami. Wannan da ranta ba ya riko jelarta, sai ya ce bari ya harbi, bari ya dabara biyu, bari ya amfani da wannan babbar wajen ya tafi karamar, sai ya zama da babbar da karamar da ya hada ya kama. Kun fahimta? Da ya wurgi da babbar wajen ya biji karamar, da babbar da karamar da suka gudu. Shine jifa gafiyar bedu. Eh, to duk mutum kana so ga irin wannan jifan ba, yayi asarar duniyarsa, yayi asarar lahirarsa, to ya nemi yaddan mutane, ya nemi yardar da mutane abin da zai fisatar da Allah, yayi asara. Yasa manzo Allah yake cewa malilta masaridallahi bi saqatin nasi kafahu Allahu mu'natin nas. Dukkan mutumin da ya nemi yardan Allah, amma kafin ya sami yardan Allah fa sai ya fusatar da mutane. Akwai abin da zaka mutane ba sa so yi. Haka ne? Kafin ka sami yardan Allah sai ka fusatar, sai mutane sun fusata. To amma manzala ya ce to daga ƙarshe Allah madauki sarki zai yarda da kai, kuma ɗawainiyar da kake tsammanin mutane su maka ɗin Allah zai maka ba tare da su sun ma ba. A wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai so ka ya yarda da kai, kuma ya sa mutanen dole su yarda da kai ko ba sa so. Idan Allah ya so ka zai kira mala'ika Jibril ya ce ya Jibrilu ka shaida ina son wani dan wani. Kamar ni sai Allah ya ce yana so na. Ko kuma to kamar zaman mu nan duka sai Allah ya ce yana son mu. Sai Allah ya ce ya Jibril ka so su duka.
Sai Jibril ya ce to ya Allah, ni ma ina son su. Sai Allah ya ce to ka sauka sama ta bakwai ka musu bayani, kai shela. Jibril zai sauko ya shelanta cewa Allah yana son wani, duk ku so shi. Sama ta bakwai duk za su soka, sama ta shida haka haka. Sai ga Allah ya saukar da sanka a doron ƙasa, ba abin da kawa mutane, baka da konera, amma ga mutane suna son ka, yara suna son ka, manya suna, kowa yana son ka. Idan ga mutum yana kin ka to fasiki ne. Duk mutumin kirki za ga yana son ka, na banza za ga baya son ka. Wannan ya ga Imam Malik ya ce ba zai yi duk mutanen duniya su tare su so ka ba, ba zai yi ba. Amma duba suwaye suke son ka. Mutanen kirki, to wannan soyayyar Allah ce. Mutanen banza ne suke son ka, to soyayyar shedan ce. Eh fa manzala ya ce manita masa ridan nasi bi safaqillah wa kalahu Allah ila nas. Manzala ya ce duk wanda ya nemi soyayyen mutane su so shi, su kaunace shi, ya hakan kuma yana fusatar da Allah. Kafin mutane su so shi, Allah sai ya ƙyale shi ga mutane, ya ce je je can ya kare shi da su. Wassalamu alaihi, aminci ya tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duka mutumin da kaga yana keta alfarmomin Allah, iyakokin Allah yana datsa su, abin da Allah ya ce a bari ba zai bari ba, abin da Allah ya ce a yi baya yi, yana wa Allah ta'addanci, yana wa Allah karantsi, wannan mutumin ka ƙi shi. Idan za ka ƙi shi, kada ka ƙi shi a matsayinsa na shi Abubakar, shi Muhammad, ka ƙi shi a matsayin mutum ne wanda yana ƙin bin umarnin Allah, shi yasa kake kinsa. Daga yau ya shirya ya dawo zai bi Allah, to kuma shi kenan sai ka so shi. An gane? Wani ba Allah ya taɓa mu wata baya, wata biyar Allah a can garin su, suna can Jigawa. Ya ce min yarinyar ta taɓa yin yawace yawace, da ta yi yawace yawace sai ta haifi yara ma a layi kusan biyu ko uku, eh, amma ta dawo ta shiryu, ta gyara, ta kintsa, ta zama mutum ne kirki. Shin yanzu a mu'amalance ta mu'amalar mutum ne kirki bayan ana kallon wannan yaran suna tare da ita, ko kuma ya za a yi? Na ce masa ta tube, ce haba malam, ai kusa yanzu ta kusa zama malama ma islamiyya. Na ce afallahu amma salafa, na ruwan Allah da wani ce a baya Allah zai tsira ya fi mata, amma inda har yanzu tana yi to shine inda matsala take. Amma mutum ya tuba, ya gyara, ya yi nadama, ya alƙawarin ba zai sake tsakanin shi da Allah, wannan tubar zai yi albarkacin tubar ya fika kusanci zuwa ga Allah. Allahu ko lillahi ko Allahu afrahu bi taubati abdihi. Idan bawa yau Allah laifi ya tuba, Allah yana matuƙar farin ciki da dawowar bawa bayan ya zama mai sabon Allah. Da mutum ne ya zama mai sabon Allah kace kace, sai ya tuba ya daina ya dawo zai wa Allah da'a. To Ubangiji na tsananin farin ciki da dawowarka daga sabo zuwa wa Allah da'a, sama da yadda mutum yana tafiya akan raƙuminsa, ya dan kwan ya sauka, ya dan gida zai huta, da abincinsa da ruwan shansa da kayansa dina kan raƙumi. Tsakiyar dajin da ba zai iya koma garinsu ba, kuma garin da zai je ba zai iya zuwa da kafa ba. Ya kwanta kawai sai nemi raƙumin ya rasa, har ya haƙura jiran mutuwa ta ɗauke shi, kawai sai ga raƙumin ya dawo da kayansa, ba abin da aka taɓa, da abincinsa ba abin da aka taɓa, da ruwansa ba abin da aka taɓa. Garin farin ciki sai ya ce ya Allah, ya Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Manzala ya ce akhda min shiddatil farahi, zunzurutun farin ciki yasa ya kuskure ma. Kaga yana so ya ce ya Allah kai ne Ubangiji na, ni ne, amma sai ya ce ya Allah ni ne ubangijin, kai ne bawana. Zallan farin ciki yasa ya kuskure. Manzo Allah ya ce to farin cikin da Allah yake bawa da yana masa laifi, da yana saba masa, da yana wani zunubi, yana wani laifi cikin laifuka, sai ya tuba ya daina, ya ce ya Allah ba zan sake ba, ya dawo. Manzo Allah ya ce Ubangiji farin cikin da yake wajen karɓanka ya fi farin cikin wancan bawan da ya kuskure wajen ya bi Allah. To har yanzu kenan idan mutum ya zama mai laifi a da, ya tuba ya gyara, yawa Allah da ƙorin ba zai sake ba, zai yi kai mai da'an ya fi ka kusanci zuwa ga Allah ma. Haka ne? So da kai ba za su laifukan da kake Allah wanda kuma baka tuba ka dina ba ne, shi kuma nashin ya tuba ya dina. A Abid Darda yake cewa na tambayi Aisha cewa wai Aisha yaya halin annabi yake, ɗabi'an manzon Allah, halayensa ya yake? Take cewa kana khuluquhul Qur'an, halayen annabi, ɗabi'unsa cif. In kana so ka ga halin annabi, Ko daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nas. Inda kaji Allah ya ce ayi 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 ayi, duk annabi yana yi. Inda Allah ya ce a bari a bari a bari, to duk manzo Allah yana bari. Duk ayar da kaji an ce ayi, to halin annabi ne. Duk ayar da kaji an ce a bari, to halin annabi ne. A wata riwaya ma take cewa yana fushi ne dan Allah, kuma yana so dan Allah. Idan kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ran shi ya ɓaci, ya fusata, ka taɓa Allah ne.